Kullum assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na ainihin musamman. To, a yau muna tare da Najeriya gaba ɗaya dangane da wani shiri da wa'yansu bayin Allah suka kirkiro, suka shirya domin tallafa ma ainihin marasa galihu. Idan na ce marasa galihu, na san mafi yawanci masu kallo su ce ga mu, to ni ma na ce ga ni, ni ne ma number one. Muna tare da Hajiya Maijidda Jidda Abdulkadir. Hajiya, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ina gajiya?
Alhamdulillah.
An shigo lafiya?
Lafiya lau.
To, madalla. Akwai wani organization ne da ake ce mishi Humanity Project Organization. Wato wani project ne da aka kirkiro domin tallafa ma ainihin mutane. Yaya shi wannan project ɗin yake?
Eh to, jama'a, assalamu alaikum. Wannan project na Humanity, al'umma kenan, na taimaka musu ko tallafa musu ta ɓangare daban-daban. Kamar ɓangaren abinci ko ɓangaren ilimi ko masauki, wurin kwanciya haka, ko abin da ya shafi dai harkar rayuwar mutum. Da yawa wani za ka ga wani lokaci ana samun matsala ta an ba da abinci a tallafa ma mutane, amma abincin baya isa ga mutane, ko kuma kuɗi haka ko something like that. So wannan Humanity Organization shine ya aka ƙirƙiro shi ba Kaduna kaɗai ba, Najeriya ba, ba kuma ƙasar Afirka ba, har America. Domin muna da group da duniya baki ɗaya muke ciki.
Kamar Telegram group.
Kamar Telegram group, yawancin duk bayan kwana 3 muke meeting, muna haɗuwa da sunan wurin. So wannan kamar mai badawa ne da mai karɓa. Ta nan wurin ake za a taimaka mutane. To shine.
Ya za a yi in shiga?
Akwai yadda za ka yi ka shiga. Akwai abin da ake kira Humanity Community Leader, wato shugaba, akwai shugabanni na ƙungiyoyi haka, ko kamar ɓangaren ka ko ƙauyenka da sauransu. Kamar kai misali yanzu, kaga kamar da farko kai Humanity Community Leader ne, ta ƙoƙarin ka ya sanya daga can national suka ɗaga ka, suka mai da kai shugaba na ainihin Kaduna State. To kai kuma ƙarƙashin ka akwai wannan HCL ɗin, Humanity Community Leader. A kowane Humanity Community Leader ana son ya kawo mutane 1,000 a ƙarƙashin shi.
Aƙalla.
Aƙalla. Wannan mutane da aka kawo, ba wai an kawo ku ba an zuba ku, a'a, za ku taimaka ma shi Salinga, a'a, ku ne za ku amfana da wannan abu, ku ne beneficiaries ɗin. Let's say ina ciki, kai kana da wannan link naka, akwai code da ake badawa. In ban mance ba, number ka shine 899. To wannan 899 ɗin da shi zan yi rijista in shiga cikin wannan ƙungiya. Bayan na shiga wannan ƙungiya, za a yi launching wannan application ɗin 1 ga watan Oktoba in Allah ya kai mu. September 20 ga wata application ɗin zai fito. Ya riga ya fito, domin mu da muke aiki da su national mun riga mun gani, sun gwada mana, kuma an fara tallafa mutane.
Masha Allah.
Tabbas an fara tallafa mutane, mun gani. So zan iya rubutawa cewa Maijidda, ina buƙatar abincin da zan ci. Zan sanya a cikin wannan app ɗin. Ka ce kwabo ko awa 1 ko awa 2, an samu wani wanda zai taimaka min daga ciki. Ƙarƙashin wannan Humanity ɗin akwai su Dangote da suka yi partnering da shi, su BUA Company da sauran manya-manyan mutane masu kuɗi haka da masu kamfanoni sun yi partnering da mu, kuma sun fara ba da abubuwan da za a tallafa mutane.
Masha Yanzu zan shiga kyauta ne ko sai na biya wani kuɗi?
Kuma yana nan aji. Ko ba za ka biya ba, kyauta ne, amma ba ma son a kai ga lokacin da mutanen nan za su rufe. Domin da an yi launching wannan Humanity app ɗin, to gaskiyar magana duk wanda zai shiga sai sun interview ɗin shi, sai sun baka wani access da wannan abu. Amma yanzu kyauta ne. Ina mamakin da ake saka mutane ma suna fita. Abin zai taimaka, ko ba kai ba zai taimaki ɗan uwanka. Kamar misalin ina da ƴan uwa a ƙauye, kuma na san suna da buƙata, ko kuma za a yi ma wata aiki na rashin lafiya asibiti, ba ta da waya, za ta iya zuwa wurina in yi amfani da sunana da komai in nema mata wannan taimakon. Kaga an taimake su kenan. Kuma na ɗan samu challenges da aka Ƙalubale akan wannan abu.
Ƙalubale.
Abin da yasa na nake son in faɗa haka, saboda ina son mutane su ba da goyon baya. A lokacin da aka yi recommending ɗina, ban san wannan Humanity ɗin ba, kusan bayan wata ɗaya suka kira ni daga Lagos cewa gashi suna son in join wannan abu, wani ya recommending ɗina. Na ce masu na ji, saboda ban san ma waye ya kira ni ba. So na shiga ina ta bincike har Allah ya sanya na ta communicating da mutane har na gano wannan abu, na tabbatar da kuma gaskiya abu. Ina jin sai da suka kira ni bayan kwana 26 sannan na ansa musu. To na ta duk sanda za a yi meeting a Telegram ko kuma akwai national platform da muke da shi wanda duniya na ciki, nakan kawo mutanen da suke zagaye da mu ƙauye haka. Yaya za a yi su su amfana?
Idan har ba za su yi amfani da wannan abu, to gaskiya ni ba zan joining ba, dan abin nan ba na 'yan birni ba ne, ba na waya ba ne ba. So har dai da ƙarshe muka fara ɗan saɓani da su, musamman daga ɓangaren kudu da kuma wata ƙasa haka. Na ce to ni idan ba za a yi wannan ba, saboda sun san ina da mutane, gaskiya zan janye, kuma mutanen da suka shiga danni za su fita. Sai suka nuna min cewa to akwai, in yi haƙuri, akwai program na waɗanda ba su da waya, su a rubuta sunayensu ko da ba su da waya ne. Kamar misalin ƙarƙashin Salinga Foundation, kana da mutanen da ba su da waya kuma suna da buƙatar abincin nan. To muna buƙatar a rubuta sunayensu baki ɗayansu a kawo maka, kai kuma sai ka kawo mana. Insha Allahu za mu diba abin da suke buƙata. Idan abinci ne, nan za a zo a sauke maka abincin nan insha Allah, kai kuma ka san wanda zaka kira ka ba su. Kuma idan zaka ba su, zaka ɗauki hotuna ka sanya cikin wannan app ɗin.
Saboda wanda suka gani suka ba da abincin su tabbatar an yi abin da ya kamata.
Wanda suka yawwa, su tabbatar da cewa an Ba da. Duk wanda za a yi, duk wanda zai ansa, sai ya sanya sunan shi a ciki, kuma sai an ɗauki hoton shi.
Haka ne.
Ina ganin abin nan tabbas mutane za su amfana da shi da izinin Allah.
To masha Allah. Kaman yanzu akwai wanda suke da waya amma ba babba ba ne. So matsayinsu ya zama daidai ne da wanda ba su da waya.
Eh, kamar da suke da waya kuma ba su da ba irin ta Android ba, ko dai ta kawai dai
Ba Android bane, eh. Waya ne dai haka mai torchlight.
Abin ansa waya, abin ansa magana, duk ɗaya suke.
Na'am. Sai su ba da sunansu.
Duk ɗaya suke gaskiya. Sai su ba da sunansu.
Su sauƙin da za su iya ba da sunansu da number wayarsu. Za a iya neman su.
Ƙwarai da gaske. Eh, su da number wayansu, amma waɗanda ba su da number waya su ma ɗauki sunayensu.
Masu kallon, ina farin ciki gaskiya da jin wannan abu, kuma muna fata Allah shi datar da mu, domin wannan shine daidai time ɗin da ya kamata a tallafa ma al'umma, domin wallahi wani bai iya ci abinci sau uku, wani bai iya ci sau biyu, wani ma sau ɗaya yake ci. Kamar wani labari da na taɓa gani da nake ta gani a social media, wani ya so ya bige wani tsoho, ya tambaye shi kwanan shi 10 ba girki a gidan shi ba. Saboda ka wannan wata dama ce abin nan. Duk jihohin nan na Najeriya kowane abu yana da HCL ɗin shi. Mu a nan Kaduna mutum ya same ni yanzu, da ina HCL amma kuma da ni Sun mai da ni state director, saboda sun zo sun iske ina da mutane da yawa.
State director.
So yanzu an bani state director na jihar Kaduna baki ɗaya, kuma na kuma gode, za mu iyakacin ƙoƙarin mu. Allah ya kai mu ran da za mu jibga buhunan tirelolin shinkafa da Indomie da waye da waye a nan mu raba ma al'umma. Allah shi kai mu wannan lokaci.
Sannan wannan magana HCL ɗin da ake faɗa, ba wai za ka HCL ɗin ba ne ba kawai ka tashi a tutar babu. Akwai albashi da za a biya. Akwai albashi da za a biya, kai ma akwai albashinka. Dole duk wanda aka sanya shugabancin nan akwai albashin da za a biya su.
Masha Allah, ba haka nan kawai za ka yi aikin ba, dan aikin da wahala kan.
A'a, ba haka kawai Za a biya albashi don sun fara haɗa do takarda ta aiki da sauransu.
Masha Allah. Masha
Saboda ko wancan satin ma gaskiya mun je mun yi meeting da su a can inda za a yi launching ɗin application ɗin, kuma application ɗin ya fito.
To shi
Domin a cikin application ɗin ina son ɗan ba da wata sata ansa. Akwai da suka yi requesting, ainihin national board ɗin sun yi requesting a duniya cewa ana son a gina ma marayu makarantu da sauransu. An ba da, an ƙiyasta kuɗin da ake buƙata. Ina tabbatar maka yanzu haka ana ta ba da gudunmuwa daga duniya a nan Najeriya da za a gina ma so waɗanda marayu makarantu, kuma an kusa an kusa samun abin da ake so insha Allah.
Marayu. Masha Allah. Masha Allah. To mun gode ma Allah.
Na'am.
To sai dai ba mu san mukamin ki a wannan tafiya ba.
Eh to ni ina cikin national directors ne baki ɗaya. Shi wanda ya gabata da mu shine national country director.
Masha Allah.
Na ni kuma ina national director.
Masha Allah. Wato Reverend Emmanuel kenan.
Na'am.
Na. To masu kallon mu, kun je muka tattauna da Hajiya Mai Jidda Jidda, wanda take ɗaya daga cikin national directors na wannan tafiya na Humanity. Me ya rage maka? Ko sisin ka ba za ka biya ba, ka yi ƙoƙari ka shiga a jihohin da kake, musamman ma nan jihar Kaduna. Alhamdulillah, an yi recommending ɗin Musa Linga Foundation cewa mu ne na ɗaya a kawo mutane. Da an wuce mu dan ba mu ma san ana yi ba, amma da muka shigo a cikin sati ɗaya biyu, Allah ya taimake mu mun kai mutane da yawa yanzu haka wanda suka yi rajista ɗin sunayensu.
Kuma za su amfana.
Kuma za su amfana insha Allah rabbi, da fata Allah ya datar da mu.
Amin.
A madadin Abdulrashid Salisu Umar nake cewa a cigaba da kallon Salinga TV, ana subscribing channel mu, ana sharing, ana commenting. Mun gode.